Haka Mom ta tasa ta a gaba ta dinga yi mata faɗa kan rashin mai da hankali akan addu'o'i, tunda shi ne takobin mumuni. Ihsan kam gani take bata da wata babbar matsalar da zai buƙaci ta kwana tana yin sallah. Dan matsalar ta shine yanda ake fasa aurenta, kuma yanzu alhamdulillahi gashi aurenta sauran sati 2. Bata san neman zaɓin Allah a kowane lokaci ba shine yafi amfani. Tare Ayan da Abba suka dawo daga masallaci. Abba wucewa ya part ɗin shi, shi ma ya wuce nashi ƙaramin part. Direct bathroom ya shiga ya wanka ya fito, sannan ya saka light English wear, wato black three quarter da white T-shirt. Main part ya je ya tarar da Umma da Ismail tare da Nafisat, wato antinmu. "Yaya, wait keep you long. Tun ɗazun nake jiran ka ka zo in baka abinci." Antinmu ta faɗa kamar ita ta haife shi, kasancewar ita ke feeding ɗin shi. Kunnuwan shi ya kama, "Sorry for keeping you waiting." Ya faɗa sannan ya gaida Umma, ta amsa tana hararar shi. Kan dining ya rufa, antinmu ta miƙe ta bi bayan shi. Zama ita kuma ta yi serving ɗin shi, sannan ta fara feeding ɗin shi, yana ci yana yi ƙasa-ƙasa da murya, sannan ya fara cewa, "Antinmu, kin san yarinyar nan da nake baki labarin tana zagi na?" Ya tambaye ta yana buɗe baki. Tana juya mashi abinci a baki, kai ta ɗaga tare da cewa, "Iyaye, yau na mare ta." Bai ida ba ta saki murna, wai ta ji daɗi da yayanta ya mari wacce take zagin shi.
"Yawwa, haka nake so. Kaga ba za ta ƙara zagin ka ba." Ta faɗa tana mai jin daɗin abin da yayanta ya yi. Har kuka ta ya faɗa, sannan ya fara magana irin na Ihsan yana cewa, "Allah ya isa." Ina ƙara ɗaga hannu ta yi saurin durƙusawa. Dariya ta yi sosai har Umma ta kalle su tana mamakin irin shaƙuwar da ke tsakanin Abubakar da Nafisat. Har tunani take yadda zai kasance ranar da ya aure ya bar gidan. "To uwayen Kilibibi, ka yi sauri ka tafi inda na ce," in ji Umma. Karam Nafisa ta ce, "Ai Umma, bai ƙoshi ba tukunna. Duka spoon 15 ya ci, kuma aƙalla yana cin spoon 22 zuwa da uku." Dariya ne ya kubce wa Ayan, "Wato kina counting spoon ɗin abincin da nake ci?" Da sauri ta ce, "Eh mana, har to na san loma nawa kake ci ka ƙoshi." Umma ma dariya ta yi, "Kin yi ki gama, nan da 1 zuwa 2 zai yi aure. Ya bar gidan nan, sai in ga ta ƙirga loma ko spoons," in ji Umma. Maraice ta fuskar anti ta yi da sauri Ayan ya ce, "Anti na, kwantar da hankalinki, ko na aure tare da ke zan tafi, in su Umma sun ƙi sai dai in fasa auren. Ka yi sauri ka gama cin wannan abincin ka zo ka wuce, ko kuma in faɗa wa abbanku abin da kai," ta faɗa a fusace. Kallon shi antin ta yi sannan ta ce, "Yaya, wai ina za ka ne?" Dan ƙara sauke muryar shi yadda babu wanda zai ji abin da zai ce, sannan ya ce, "Wai gidan yarinyar Umma ta ce in je in ba ta haƙuri. Cikin wannan daren ko gidansu babu nisa?" Ta jero mashi tambayoyin wai don kar a ji hirarsu. "Ba nisa, nan neighbor ɗinmu ne." Shi ma ya amsa mata cikin muryar shi ƙasa-ƙasa. Idanuwa ta zaro, "Wace ce?" ta tambaye shi. "Baki santa ba, ai na san 'yan matan street ɗinmu duka. Ni dai ba na abinci in tashi isha'i na gabatowa." Dan ɓata fuska ta yi, "To shikenan, tunda baka so in sani. Amma kar ka sake faɗa min irin wannan maganar." Ta faɗa kamar wata mate ɗin shi. Banza da ita ya ci gaba da amsar abincin daga hannunta har ya ƙoshi, ya miƙe ya koma falo. Ya zauna kusa da Umma. Hararar shi ta yi, "Ka tafi mana, ko dai sai na faɗa a abban ku za ka je?"
"Wallahi Umma zan je, amma bari abincin da na ci ya ɗan sauka sai in yi sallah sannan in je." "Kai, kar ka raina min wayo, maza tashi," Umma ta daka mishi tsawa. Ba dan ya so ba ya miƙe ya bar falon. Waje ya fita ya ƙarewa quiet street ɗin ido, sannan ya fara takawa a hankali. Yana tafiya yana ƙirga namba na gidaje. A gida na biyar bayan nasu ya tsaya. Still hannuwan shi cikin aljihun shi. Yana kallon gate ɗin yayi yana cewa, "Allah ya sa baki da rabon shan wani marin da wannan daren. Saboda ba na ɗaukar raini ko kaɗan," ya faɗa wa kanshi. Ƙara kallon gate ɗin yayi har lokacin su hannayen shi cikin aljihun shi. Kamar ya koma gida ya yi wa Umma ƙarya yake ji, amma ya san za ta tambayi mamanta. Ya san za ya kuma ta tambaye ta ita kanta. Hannun shi na hagu ya fiddo daga cikin aljihun shi ya taka zuwa bakin gate ɗin. A hankali ya saka hannun shi ya ɗan yi knocking. Shiru ya ji, babu alamar za a buɗe gate ɗin. Ƙara knocking ya wannan karin da ƙarfi, ƙaramar ƙofar aka buɗe, ya ga wani tsohon mutum da gani mai gadin su ne. Ɗayan hannuwan shi ya fiddo tare da yi wa tsohon sallama. Gaisawa suka yi sannan Ayan ya ce, "Baba, don Allah yarinyar gidan nan nake son gani," ya faɗa cikin natsuwa. "To wacce daga cikinsu?" Tsohon ya tambaye shi. "Wata fara mai manyan idanuwa," ya faɗa yana mamakin yadda aka yi ya iya bada kwatancenta. Dariya tsohon ya yi. "Hajiya Ihsan kenan," in ji tsohon. Ayan kau da kanshi gefe tare da ɗan taɓa baki. Tsohon juyawa ya ba tare da ya rufe gate ɗin ba. Ayan ɗan leƙa cikin compound ɗin yayi, gidan na da kyau da girma, amma ko kaɗan bai kai nasu girma da kyau ba.
Komawa baya ya mai da hannuwan shi cikin aljihun shi. A lokacin duk su Ihsan na zaune a falo banda Dad da ke Abuja. Duk hankalinsu na kan kallon da ake yi a Zee Cinema. Baba ne ya yi sallama ya shiga falon, dukkansu mai da hankalinsu suka yi kan shi. Gaida Hajiya ya ta amsa da sakin fuska kamar yadda ta saba. Tsohon kallon Ihsan ya sannan ya ce, "Hajiya ƙarama, ki zo, kin yi baƙo." Ihsan kallon shi ta yi sannan ta ce, "Ni?" Ta tambaye shi cikin wani irin mamaki. Dan ta san Mahmud bai ƙara zuwa yau. "Eh Hajiya ta," in ji Baba mai gadi. Dariya Danna ta yi kana ta ce, "Ko ma waye bai san aurenki sauran sati 2 ba ko?" Hararar ta Ihsan ta yi. "Baba, ko za ka tambayo waye?" Ihsan ta faɗa mashi don ko kaɗan ba ta son missing wannan kallon da take yi.
Baban zai tambayo maki? Ki je ki dubo da kanki mana, Mom ta daka mata tsawa. Da sauri ta miƙe, har lokacin tana sanye da doguwar rigar shadda kanta ba ɗan kwali. Saman ta nufa sai turo baki take yi. Da sauri ta ɗauko bel kawai ta yafa sannan ta fito, duk haushi ya ishe ta. Ayan komawa ya daga gefe ya mai da hannuwan shi cikin aljihun shi ya tsaya ba tare da ya shiga cikin gidan ba. Tsohon ne ya dawo ya shaida mashi tana zuwa. Bayan wasu mintuna ya ji kafar takalmi. Dan ƙara leƙawa ya ganta ta taho, da sauri ya koma ya tsaya, fuskar shi ɗauke da murmushin mugunta. Ihsan tsayawa kalle-kalle ta yi ta ga ba kowa. "Baba yana ina?" ta tambayi Baba mai gadi. "Yana ƙofar gida," ya amsa mata. Dan ɓata fuska ta yi. "Ka faɗa mashi ya shigo mana," ta faɗa tana gyara tsayuwarta. Duk Ayan na jin abin da take cewa, ƙara gyara tsayuwar shi. Da sauri Baba mai gadi ya leƙo da kai, "Ɗan samari, ka shigo ciki," ya faɗa wa Ayan. Ayan ɗaga kan shi ya kalle shi sannan ya ce, "Ta zo, sauri nake, saƙo zan bata." Ya faɗa cikin muryar shi don kada Ihsan da ta kafa kunne don jin muryar mai magana ta ji abin da ya faɗa mashi. Nan ya koma ya faɗa mata abin da ya ce. Kallon bakin gate ɗin sai sannan ta tako a hankali zuwa bakin gate. Daidai bakin gate ta tsaya ta ɗan leƙa da kanta, karaf suka yi ido huɗu da shi. Fuskar shi kamar bai taɓa dariya ba, amma sai da ya ɗaga mata gira ɗaya. Tana ganin shi ne ta yi mishi wani banzan kallo tare da cewa,
Don ta fi sakan 10 tana jin tsukin sannan ta juya da niyyar komawa ciki. Da sauri ya fisgo ta waje tare da rufe mata baki don ba ƙaramin ihu ta so yi ba. "Wa kike yi wa tsuki?" ya tambaye ta. Dukan shi ta fara yi don yadda ya riƙe mata waist har cikin pelvic ɗinta take jin hannun shi. Gashi babu bakin ihu. Ƙara jawo ta yi dab da shi ya saurin rufe gate da ɗayan hannun shi. Sannan ya ƙara danna bakinta ya ƙara cewa, "Wa kike yi wa tsuki?" Ya ƙara tambayar ta yana zaro mata idanuwa. Hawaye ta fara yi don ko numfashi da ƙyar take yi. "Kin raina ni ko?" ya tambaye ta yana ƙara danna bakinta da ƙarfi. Da sauri ta girgiza mashi kai tana hawaye. "Zan saki bakinki yanzu, amma kika sake kika yi min ihu sai na cire miki haƙora. Kin fahimce ni?" Da sauri ta ɗaga kanta kamar ƙadangaruwa. Idanuwanta da ta ƙwalalo ya kalla na sakan sannan ya cire hannuwan shi daga jikinta. Da sauri ta yi niyyar komawa ciki ya ƙara cafko ta. Tsayawa ta har lokacin bata bar hawaye ba. "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara zagin ka ba," ta faɗa tana kuka. "Good, daman abin da nake son ji kenan. Yanzu na zo nan ko ban zo ba?" Ya tambaye ta sounding very serious. "Ka zo," ta faɗa tsoro na ratsa ta. Don street ɗinsu ba kowa, ihun ka banza kururuwar ka wofi. "Don Allah ka yi haƙuri, zan tafi. Ki fi ruwa gudu," ya faɗa yana juyawa da niyyar tafiya. Da sauri ta shiga cikin gida sannan ta tsaya bakin gate ta kalla bayan shi ta fara cewa, "Allah ya isa mugu azzalumi, ban yafe ba, ɗan iska kawai, kuma ka sani wallahi tallahi ba tsoronka nake ba mugu." Ta faɗa tana feeling confident saboda tana tsaye cikin gidansu. Juyawa ya kalle ta ya saki murmushin takaici yana cewa, "Ki fito mana." Bai ida ba ta katse shi da cewa, "Ban fitowa mugu." Dan matsawa kusa da gate ɗin yayi ta ja da baya da sauri. Dariya yayi sannan ya ce, "Ko ranar aurenki na kama ki sai na ci ubanki. Wannan alƙawari na ne." "Har ka isa, to wallahi ka bar ganin ka mare ni ɗazun na ƙyale ka. To wallahi ka ƙara gigin taɓa ni sai kotu ta raba mu." Dariya ya ƙara yi, "To ki fito mana sai kotu ɗin ta raba mu." Tsuki kawai ta ja tare da barin gurin, har lokacin gate ɗin na buɗe. Bayan ta Ayan ya bi da kallo ya kwafa sannan ya tafi. Ihsan na shiga falo bata tsaya kallo ba ta haye upstairs da gudu don bata son karya alƙawarin da ta ɗauka da babu abin da zai hana ta faɗa wa Mom irin cin mutuncin da Ayan yake yi mata. Da sauri ta ɗauki wayarta ta kira lambar Husna. Daga can ɓangaren sai da Husna ta ja wani irin tsukin haushi da tsana don tun da ta dawo take jin haushin abin da ya faru tsakanin Ayan da Ihsan. Ita ba marin da Ayan ya yi wa Ihsan ke damunta ba, sai hannun Ayan da ya taɓa fuskar Ihsan. Wani irin kishi kawai take ji yanzu, ji take kamar ta jawo ranar auren Mahmud da Ihsan saboda ta san idan har ta yi haka shi kenan. "Baby, ya kike? Ya fuskar ki? Da fatan dai bai tashi ba?" Husna ta tambaye ta.
Cikin kuka Ihsan ta fara cewa, "Babe, duk marin da wannan mara mutuncin ya yi min bai ishe shi ba sai da ya zo har gidanmu." Bata ida ba Husna ta miƙe zaune, kasancewar kwance take, tare da katse ta da cewa, "What? Mai ya zo yi?" Ta faɗa cike da kishi. Ita Ihsan tana tunani ne. Cikin kuka Ihsan ta ci gaba da cewa, "Babe, har kama min waist." Bata ida ba Husna ta fashe da wani matsanancin kuka. "Allah ka kawo sati 2," ta faɗa tana kuka sosai don gani take ƙilan Ayan son Ihsan yake yi. "Menene kika ce?" Ihsan ta tambaye ta tana mamakin jin irin kukan da Husna take yi. Wani irin maɗaci ne ke fita daga cikin muryarta. "Don ki yi aure kafin wani abu ya faru tsakaninki da shi," ta faɗa tana kuka, hannunta ɗaya dafe da ƙirjinta. Don ji take kamar heart ɗinta zai fito waje. Ihsan za ta buɗe baki ta yi magana Husna ta yi saurin cewa, "Babe, batiri na ya yi low, za mu yi magana gobe." Bata jira amsar ta ba ta kashe wayarta. Bige kanta ta dinga yi da ƙasa don imagining abin da ya faru tsakanin Ayan da Ihsan kawai take yi. "Haba, no, no, wallahi shi nawa ne. Wallahi duk wacce ta yi ƙoƙarin raba ni da kai sai ta baƙunci lahira, saboda kai nawa ne." A ranar ba ta yi baccin kirki ba don kuka kawai ta kwana yi. The following day ta zo gidan su Ihsan kamar babu abin da ke cikin ranta. Nan Ihsan ta faɗa mata duk abin da ya faru tsakaninta da shi, amma abinka da munafuka, gani take da there is more to the story. Da ta zo tafiya bakin gate kawai Ihsan ta raka ta, don ko kaɗan ba ta fatan ta ƙara haɗuwa da Ayan kafin aurenta. Bayan kwana 3 da faruwar hakan, Ayan bai ƙara ganin Ihsan ba kuma bai damu ba, don ya san har da tsoron shi ya hana ta fitowa, saboda a lokacin yana ganin Husna ita kaɗai. That is duk ranar da Allah ya sa ya ɗan kalle ta, don even for a second ba zai iya bada description ɗinta ba, 'cause he don't care about her. Kullum Husna sai ta zo gidansu, amma Ihsan ba ta raka waje, iyakar ta bakin gate. A yau da ta zo tafiya ta hangi motar Ayan. "I have to talk to you today," ta faɗa wa kanta. Tana tafiya a hankali. Tana zuwa daidai saitin motar shi ta ɗan ɗaga mashi hannu alamar wait. Ayan da ke tuƙi a hankali ya ga kamar ta ɗaga mashi hannu ya tsaya, amma da yake ɗan duniya ne sai ya kamar bai ganta ba. Ƙara waving ɗin shi ta yi yana kallon ta da wutsiyar ido. Amma still bai ɗaga kai ba har ya zo zai wuce ta ya ji ta ce, "Please excuse me," ta faɗa da ƙarfi. Bai kalle ta ba ya ɗan yi parking gefen titi. Husna jikinta sai rawa yake yi ta tsallaka ɗayan ɓangaren, har lokacin Ayan bai ɗaga kai ba. Sai da ta zo wurin bakin ƙofar motar sannan ta ce, "Good evening," ta faɗa muryar tana rawa. Ɗaga kai ya kalle ta don ya ji yadda muryar take cracking. "Lafiya?" ya amsa yana kallon gaban shi. A hankali ta fara cewa, "Daman ina son yi maka magana ne." Ayan ɗan taɓa baki sannan ya fara juye-juye. "Are you talking to me?" ya tambaye ta. A hankali ta gyaɗa mishi kai. "What?" ya tambaye ta. Wasu wani irin daɗi take ji cikin ranta wai ga ta ga Ayan wuri ɗaya.
Ita ba ta son yadda muryarta take rawa, amma za ta yi ƙoƙarin saita ta. Don har jikinta shaking yake yi, ba ta san haka tsayawa kusa da masoyi yake ba. "Dama it is about my friends," ta faɗa mashi still muryar tana rawa. Ɗaga kai ya kalle ta. "Me yasa muryar kike rawa?" ya tambaye ta. Babu wasa cikin muryar shi. Murmushin ƙarfin hali ta yi don ƙafafuwanta sai rawa suke yi. "Ba komai," ta faɗa cikin sanyin murya. "To, me yasa kika tsaya?" ya tambaye ta, ta ci gaba da cewa, "Daman I want to ask you to pardon my friends' lack of manners." Bata ida ba Ayan ya canza fuska tare da cewa,
"Aiko ki ta yi?" Da sauri ta girgiza mashi kai, "A'a. Please don't waste my time. Ita ta aiko ki ko ke kika aiko kanki?" Ya faɗa yana ƙoƙarin calming temper ɗin shi. "Ba ita ta aiko ni ba." Bata ida ba ya ƙara katse ta da cewa, "To me yasa kika tsaye da ni?" ya faɗa cikin faɗa. "Ba komai." "Ki dalla rufe min baki. Wato kun maida ni topic of discussion ɗinku ko? In ba don gulma da iya yi ba, na me zaki tsaye da ni? Do I look like your mate?" Ya daka mata tsawa. Husna sunkuyar da kai ta yi tare da girgiza mashi kai, kuma abin da ke bata mamaki shine ko hannu zai ɗaga ya bige ta ba za ta ji haushin ko kaɗan ba.
"Ka yi haƙuri da rashin respect ɗin ƙawata." "Keep quiet. Ai da gani duk ɗaya kuke." Murmushi ta yi, "Ba halinmu ɗaya ba." Bata ida ba ya ƙara katse ta da cewa, "Bai dame ni ba wannan," ya faɗa cikin faɗa sosai. "To ka yafe mata. Kuma ki faɗa wannan yarinyar ban da ran zan kama ta ba. Idan na kama ta kuma sai ta raina kanta." Yana kaiwa nan ya tada motar shi. "Ka yi haƙuri," ta faɗa mashi, amma bai saurare ta ba ya gaba abin shi. Ayan da irin mutanen nan ne marasa ɗaukar rainin hankali. Ya iya wasa da dariya amma bai iya faɗa ba.
Yanzu saura sati ɗaya bikin Ihsan.
Duk hankalin family ɗin su kwance, tunda duk cikin ranakun aurenta babu wanda yake kaiwa haka kafin abin ya warwatse. Husna kam yau ta dawo gidansu Ihsan da zama, wai har sai an gama biki za ta koma gidansu. Son Aya kam kamar zai kashe ta, kuma ko da wasa ba ta taɓa faɗa wa Ihsan ba don cikinta ya fi rijiya zurfi. Sai dai yau da ta zo Ihsan ta ga ramarta sosai saɓanin jiya, kuma ba komai ya haddasa hakan ba sai rashin bacci. Dan yau kwana ta yi zaune saboda mafarkin da ta yi wai Ihsan ta ƙwace mata fulawan da take mutuwar so, duk da bata san ma'anar mafarkin ba. Amma ta san it's not something good. Addu'ar ta kawai Allah ya sa a yi bikin Ihsan lafiya, sannan ta san abin yi kan Ayan. "Babe, wai me ke damun ki ne kika koma haka?" Ihsan ta tambaye ta. "Ya na koma?" ita ma ta tambaye ta. "Wallahi babe, na ga kamar idanuwanki sun koma ciki. Ko da abin da ke damun ki, ko da yake hardly ki yi sharing problem ɗinki da ni, amma ni komai nawa kin sani." Bata ida ba Husna ta ɓalla mata harara. "Yanzu kina nufin bani sharing problems ɗina da ke?" "Yo eh mana." Kam amma kin iya ɓata wa mutane rai wallahi. To ba komai ya sa ni ramar nan ba sai missing ɗinki. Wallahi kullum da ke nake kwana nake tashi. Yanzu in kun tafi abroad sai dai a waya. Rarra Ihsan ta yi da manyan idanuwan ta kusa yadda Husna ta yi maganar babu mai cewa she is lying. But babe, ai ba mutuwa ba ce ba, ni ma wallahi Allah kaɗai ya san yadda nake ji. Muna tare kusan shekara 18 amma aure zai raba mu. Ihsan ta faɗa tana fashewa da kuka. Husna ta baki ta sannan ta taso ta rungume ta suka fara kuka, kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Ita Ihsan tana kukan rabuwa da family da ƙawarta, ita kuma Husna tana kukan son Ayan da take da bai san da zamanta ba. Haka suka sha kukansu su kaɗai cikin bedroom ɗin Ihsan, sannan suka sauko don taya mai aiki haɗa kayan dinner. Mom na zaune falo, su kuma suka wuce kicin. Wayar Ihsan ne ya fara ringing, murmushi ta kasancewar ta san mai kiranta. Picking ta suka fara soyewar su. "Baby na, zan tafi Kaduna yanzu," in ji Mahmud. Da sauri Ihsan ta ce, "Da yammar nan za ka kedi? Don Allah ka bari sai gobe," ta faɗa kamar za ta yi mashi kuka. "Kar ki damu, insha Allah gobe da wuri zan dawo. Yanzu fa 4 ta wuce. Dare zai yi kafin ka isa," ta faɗa mashi cikin shagwaɓa. Husna sai kallonta take yi tana fere doyar sakwara. "Ki yi haƙuri in tafi, muhimmin abu ne zai kai ni kuma mai muhimmanci ne," ya faɗa mata a hankali. "To shikenan, ka yi tuƙi lafiya," ta faɗa cikin sanyin murya. Hira suka ɗan yi sannan suka yi sallama. Wajen ƙarfe 6 sun gama komai suka jera abinci kan dining. "Babe, wallahi jikina ba daɗi, I'm feeling feverish," ta faɗa tana ijiye ruwan wanke hannu kan dining. "Kin ma raina mana wayo. Salon ki ce baki cin abinci ko? Wallahi baki isa ba," in ji Husna. "No babe, kawai jikina ne ba daɗi. Kuma wallahi tun ɗazu lafiya ta lau, sanyi ne ya ɗan kama ni yanzu," in ji Ihsan da duk jikinta yayi sanyi. Kuma ta rasa dalili. "Ki yi haƙuri mu je mu yi wanka, ƙilan gajiyar daka sakwara ne. Mu je kawai kafin su Mom su sauko," in ji Husna.
Daidai stairs suka ci karo da Mom da ke saukowa tare da Hamson, sai mai bi Janna mai suna Aisha. "Ina za ku kuma?" ta tambaye su. "Wanka za mu yi," Ihsan ta amsa mata. "Ku yi sauri ku fito ku ci abinci kafin magariba," in ji Mom. Mom na saukowa Anti Zuwaira tare da wata sister Mom suka shigo. Sai baba mai gadi da ya fara shigowa da wasu foreign bedsheet cikin kwalinsu. Mom runguma ‘yarta ta yi tana cewa, "Ai anti, wannan hidimar is too much." Anti Zuwairat banza ta yi da ita ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Baba mai gadi ƙara komawa ya shigo da wasu kayan, a taƙaice sai da ya kusan taki 5 yana shigo da kaya kala-kala. Don kayan sun yawan da bata yi tsammanin su ba. "Wannan shine kayan da aka saya da kuɗin da family suka tara," in ji Anti Zuwairat. "Na gode kai," Mom ta dinga maimaitawa. "Ina sauran yaran?" ta sake tambayar ta. "Suna upstairs," Mom ta amsa mata. Hira suka ɗanyi kafin Dad ya shigo falon. Gaisawa suka yi da su Anti Zuwairat sannan suka hau kan dining. Tare Ihsan da Husna abinci suka ci. Suna gama ana kiran magariba, Dad da Handsome suka tafi masallaci. Dukkan su watsewa suka yi don yin sallah, bayan kowace ta yi suka dawo falo. Banda Mom da su Anti da suke ɗakin ta suna magana. Suna saukowa wayar Ihsan ya fara ringing. Don mai kira ya sa ta sakin murmushi tare da cewa, "The person I need," ta faɗa ƙasan maƙoshinta. Sannan ta yi picking tare da yin sallama. Daga can ɓangaren aka amsa, muryar da ta ji ne ya sa ta ƙara ɗaga wayar daga kunnenta don tabbatar inda Mahmud take magana. Confirm number ɗin shi ne amma ba muryar shi bace ba. "Please waye? Please ka ba mai wayar wayar shi," ta faɗa cikin sanyin murya. Daga can ɓangaren aka ce, "Dan Allah ke ce matar mai wannan lambar?" Mutumin ya tambaye ta. "To fa," Ihsan ta faɗa wanda hakan ya sa dukkansu suka mai da hankalinsu kanta, including Husna. "Eh, ni ce, waye dan Allah?"
To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu.